Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Ifamsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da kuma Kalifit FM da ke Sokoto, sai kuma Lead FM da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, har ma da Bayero FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da matakin da Majalisar Zartarwar Najeriya ta ɗauka, wato wajen umartar hukumar nan ta EFCC domin ta mika dukkanin kuɗaɗen da aka kwato daga ɓarayin gwamnati zuwa ga ɓangaren ilimi domin a yi amfani da su a tsarin nan na bayar da lamanin karatu ga ɗalibai na gaba da sakandare. Sa'annan tsoffin jami'an tsaro kuwa da suka yi yunkuri domin gudanar da wata zanga-zanga a ofishin ma'aikatar tsaron Najeriya sun ce sun wannan yunkuri ne sakamakon neman da suke yi na gwamnatin tarayya domin ganin cewa ta kula da ƙarin kuɗaɗe akan abin da ya shafi kuɗaɗen su na fensho. Hakan kuwa ya biyo bayan matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka wurin yin ƙarin albashi ga jami'an tsaro na ƙasar nan. Sa'annan ɗan takarar shugabancin Najeriya a tutar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya yi batan dabo ne a taron tattaunawa don sa hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya na zaɓen 2027, wanda kuwa kwamitin nan mai yunkurin wanzar da zaman lafiya a lokacin zaɓe ya gudanar a ranar Talatin da ta gabata. Yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke nan ƙasa Najeriya. A kusa da kuma akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shi ne shugaban jaridan Tadin Laliya wacce ake bugawa a Kaduna. To amma haka mun jima cikin shirin anan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta yau ta kunsa.
Shirin yaƙi da cin hanci da rashawa wanda gwamnatin tarayya take gudanarwa wani al'amari ne wanda ya ƙunshi manyan hukumomin yaƙi da cin hanci kamar hukumar nan ta EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukumar nan ta ICPC wacce ta shahara wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa mai zaman kanta da sauran ayyuka da suka shafi ta'addanci, waɗanda dai suke binciken ƙwaƙwaf da kuma gurfanar da masu laifi, yayin kuwa da gwamnatin tarayya a kodayaushe take amfani da kuɗaɗen da aka kwato da sunan kuɗaɗen da aka karkatar na gwamnatin Najeriya wurin yin amfani da su a wasu ɓangarori da ke da matuƙar tasiri ga tattalin arziki da kuma sauran abubuwa na buƙatun al'ummar ƙasa. A wannan karan ma dai gwamnatin Najeriya ta ɗauki wasu sabbin matakai na umartar dukkanin wato kuɗaɗen da aka kwato daga hannun ɓarayin gwamnati, wanda kuwa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suka karɓo, zuwa tura su ɓangaren asusun ilimi wanda za a yi amfani da su domin bayar da tallafi ga sha'anin harkar ilimi na hukumar nan wanda gwamnatin Najeriya ta kafa ake wa lakabi da suna NELFUND. Ita dai wannan hukuma ta NELFUND wata ɓangare ne na hukuma ta gwamnati wacce aka tsara ta domin bayar da tallafin karatu ga ɗalibai na Najeriya waɗanda ke da sha'awar ci gaba da karatunsu a manyan makarantu na gaba da sakandare, wacce kuwa aka kafa ta tun a shekara ta 2024, wadda kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu tun a ranar 3 ga watan Afrilun 2024. Bayan kuwa cimma wannan matsaya ne a taron da aka gudanar na Majalisar Zartarwa, ministan ilimi na Najeriya Dr. Tunji Alausa ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne a lokacin da a gudanar da wannan taro na Majalisar Zartarwa ta ƙasa domin ganin an yi amfani da kuɗaɗen da aka sace wajen bunƙasa sha'anin harkar ilimi. Ministan ya bayyana cewa an buƙaci da ya amfani da dukkanin kuɗaɗen da aka ƙwato da kuma wasu kuɗaɗe da ba a samu waɗanda suka zo suka bayyana kansu a matsayin su ne suke da wannan kuɗaɗe ba, domin yin amfani da su ta hanyar bunƙasa sha'anin harkar ilimi a Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa an ɗauki matakai na barin wasu kuɗaɗe da ake da takaddama ko kuma ake kotu har sai lokacin da za a kammala bincike da kuma kotu za ta kammala yanke hukunci a kansu. Wannan dai ya sa al'ummar ƙasa da dama suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu a game da wannan mataki da aka ɗauka. Wasu kuwa suna ganin an ɗauki wannan mataki a kan gaba da kuma matuƙar Muhimmanci yayin da zai taimaka wajen daɗa bunƙasa sha'anin harkar ilimi a ƙasa. Wasu kuwa suna ganin kamata ya yi amfani da irin wayannan kuɗaɗe ta ɓangaren harkar tsaro ko kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ko kuma yaƙi da fatara da ake fama da ita a Najeriya. Kuma dai menene, 'yan Najeriya suna buƙatar tabbatar da ganin an yi adalci da dukkanin kuɗaɗen da aka kwato daga ɓarayin gwamnati wajen bunƙasa wani ɓangare da ke matuƙar tasiri ga rayuwar 'yan Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallon mu da kuma sauraron mu sun fahimci abin da matashi suke magana a yau. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da matakin da majalisar zartarwa ta ɗauka wajen tura kuɗaɗen da aka gano wanda ɓarayin gwamnati suka sata domin yin amfani da su wajen bayar da lamunin karatu. Wannan shiri ne da gwamnatin Najeriya ta ɓullo tun a da shekara ta 2024.
Ta yi inda haka ne ta yi daidai, amma matsalan shine kuɗin ya isa inda ake so ya isa. Idan kuɗi bai isa inda ake so ya isa ba, duk abun ƙarya ne da shirme. Ya kamata a sa hukumar da za ta bincike a kayi, ta san kuɗin nan yana isa ga ɗalibai ko bai isa ga ɗalibai. To shawara na ga gwamnati shine akan haka, kuɗin ya isa inda ake so ya isa.
Gaskiya bayani game da maganan kuɗin da gwamnati za ta yi amfani da shi wajen tallafa ma ɗalibai ko? E to, gaskiya a ra'ayina abu ne mai kyau a gaskiya. Amma dai kiran da za mu yi ga gwamnati shine su tabbatar da cewa wannan tallafin ya kai ga wanda ake buƙata ya je wajensu.
Hukuncin da gwamnati ta ɗauka na cewa kuɗin da aka tara su a EFCC, a hukumar cin hanci da rashawa, a yi diverting kuɗin zuwa asusun NELFUND domin tallafa ma ɗalibai. Well, wannan is a achievement mai kyau, amma gwamnati inda za ta yi la'akari da wasu abubuwa, wannan ba su ba ne major issue da suka addaba al'ummarmu. Yanzu menene abin da ya addaba al'ummarmu? Shine abin da muke fama da shi na rashin tsaro, more especially arewacin Najeriya. Wannan kuɗin inda an yi shawari da al'ummar ƙasa ko an nema view na al'ummar ƙasa, ya kamata kuɗin nan a yi amfani da shi wajen magance tsaro, domin sai an magance tsaro ake samun ƙwararren ilimi.
Ta bakin wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya kenan a game da wannan mataki da majalisar zartarwa ta ɗauka kan kuɗaɗen da ake kwatowa daga hannun ɓarayin gwamnati. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To Sardauna, bari mu fara da wannan mataki wanda kusan ya fara haifar da cece-kuce a ƙasa. Duk da cewa gwamnati ta saba wato ɗaukar mataki akan kuɗaɗen da ta kwato daga hannun ɓarayin gwamnati wajen sanya su a wani ɓangare da ake ganin kamar shi ya fi tasiri ko kuma muhimmanci ga al'ummar ƙasa. To wannan karan dai majalisar ta yanke hukuncin cewa duk kuɗaɗen da hukumar EFCC da kuma sauran hukumomin yaƙi da cin hanci suka kwato a tura su ɓangaren hukumar nan wato a ta NELFUND, wanda aka kafa ta tun a 2024 don bayar da lamunin karatu ga ɗalibai masu wato ƙoƙarin a ƙarasa ci gaba da karatunsu a manyan makarantu na gaba da sakandare. To wannan mataki da aka ɗauka, me ka fahimta a kai?
To a Malam Aminu, kullum a rayuwa na ɗan adam za ka ga abin da kake sa rai ko zato, kuma za ka ga abin da baka zato. Wai bambara kwai namiji da sunan Hajara. Abu ne da ba a saba ba, ba mu taɓa ji irin haka ba. Ko ai wa'ancan kuɗaɗen da ake kwato daga baya ake ce mana irin dukiyar Janar Abacha ya ɗebe ya kai ƙasar waje da shauran mutane, ba a gaya mana ga abin da ake yi da su na lillahi. To amma yanzu nan ita wannan hukumar NELFUND ɗin, wato mai ba da kuɗin lamunin ƙaro ilimi a makarantun gaba da sakandare, wata hukuma ce wadda aka ƙirƙiro domin marasa ƙarfi ko galihu da ba su iya zuwa karatu a makarantun gaba da sakandare su samu hanyar tallafawa kansu, domin irin tsarin rayuwar ya kai dole ne sai an yi wannan. Tunda ai an kara kuɗaɗen karo karatu a jami'o'i da makarantun gaba da sakandare, wato polytechnic da colleges of education. To koma menene, wani abu ne na san barka, tunda gashi can an karɓa da hannun dama an ɓoye, an karɓa da hannun hagu an ba da ta hannun dama. Idan aka yi wannan ya yi daidai. To amma abin da yake mafi tashin hankali shine, ban san ko ka san yawan kuɗaɗen da ake kwatowa ba daga hukumar lamuni na EFCC, wato hukumar yaƙi da cin hanci ɗinnan na EFCC ba.
Kuɗaɗe ne ɗan yawa, kuɗaɗe ne da hankali ba zai iya ɗauka ba. Sai dai idan za a yi indororo ne na wasu mutane su masu irin wai sata ta saci sata ko menene ake cewa ne, ka sato na sato, irin sata ta saci sata ɗin nan shine kila za a yi. Idan ko ana son a yi haka, to sai an kafa wasu dokoki da za su shata ta yadda in an karɓo kuɗaɗen ma ga kwamiti, ga wasu mutane da za su tafiyar da wannan hukumomin, wannan hukumar NELFUND ɗin, irin a sa mata ido da shauransu. Akwai abubuwa, labarun da zaka ji masu tada hankali a ƙasar nan, musamman idan ana magana akan harkar irin kuɗaɗe. A yanzu ne ake maka zargin cewar akwai ma'aikatu da ake tura kuɗaɗe domin a ɗauka a ce a je a yi amfani da su a wasu ma'aikatu daban. Idan haka ya tabbata, wayannan kuɗaɗen da za a fitar ko kuma za a anso daga hannun hukumar EFCC domin a ba NELFUND, mu muna lale marhaba da wannan tsarin. Amma abin da muke sa rai shine sai an samu fahimta na mutum biyu zuwa uku. Farko, ita hukumar zartarwa ta yarda da haka. Idan hukumar zartarwa ita ce wato executive council, sannan ita kuma legislative wanda su ne hukumar dokoki na tarayya sun amince, so sun zo da wannan tsarin, sai su zauna a fahimci juna da gaskiya. Sannan ita hukumar shari'a ta zamanto ita ce watchdog, za ta sa idan mikiya a cikin tsarin, ta zamanto duk abin da ake yi irin ta kafa ido akan waɗannan harkokin. Dalili kuwa ai kaman abin da na ce maka a bambara kwai namiji da sunan Hajara, ai da ba mu taɓa jin wannan ba ko kuma ba mu taɓa ganin wannan abun ba. Shi yasa yanzu da aka yi magana muka ce eh to wani abu ne mai kyau, amma idan za a tsara shi, a tsara shi yadda ni da kai da kowanne da yake gidan nan da duk wanda yake sauraron mu zai gamsu kuɗaɗen nan za su kai ga waɗannan yara 'yan makaranta da ake karatu. Har yanzu na maganar da muke yi, akwai makarantun da waɗannan mutanen a ɗaliban makarantun nan da ake maganan NELFUND ɗin nan, kai ka san sakatsi da aka shiga a baya, ana tufka da wurwura akan wurin ba su kuɗaɗen nan. Wasu ka je an ce an kai wa jami'a, jami'a bata sake kuɗi ba da makamantan waɗannan. Iya dalili kuma shine da farkonta da ƙarshen maganan duka hagu da daman Najeriya shine babu hukunci. Idan za a samu wanda za su yi ba daidai ba akan harkan, a hukunta su kuma hukunci ya tabbata mai tsanani akan al'umma. To ina tabbatar maka in aka yi wannan tsarin, wani task force ake cewa, banda committee, banda NELFUND ɗin hukumar, a'a, a yi wani committee kamar task force wanda za ta sa ido da lura wurin ganin cewar duk kuɗaɗen nan da ake ansowa za a yi abin da ya kamata. Wannan zai ba wa ɗan Najeriya, ɗan talaka, ɗan ba kowa ba dama yin karatu. Wannan al'amarin abin alfahari ne a gwamnatin Ahmed Bola Tinubu idan an yi shi, amma lalle hakan zai faru ne kawai domin kar ka manta tarihi tana nan a bayyane a Najeriya. An taɓa lokacin da aka ce wai ko rairayi ta rufe tarakta, wani bincike da aka taɓa yi a wasu shekaru kusan 40 yanzu, an ce rairayi ta rufe taraktocin da nan suke ɗazu ɗazu nan, wannan iskan rairayin ta ɗebe. To idan ana yin wannan turancin har yanzu wasu mutane kar ka ɗauka sun gushe da wannan, domin kana ganin irin yawan kuɗaɗen da ake turawa jihohi suka haɗe suka ƙi ba wa ƙananan hukumomi. Ba alkunya ba ne mutanen Najeriya wasu suke da shi, ban ce duka ba, ba su kuma tsoron Allah wasunsu, musamman wanda suke madafan iko da ka hau sai ka canza tunani. Har ni ɗin nan da kake gani na ba lalle ba ne in an bani dama ka ga na yi abin da kake tunani ina magana da shi a nan, sai in kun shigo wannan ya kwabe ni ta nan wurin, wannan ya taba ni, wannan ya dan zir, to za a yi abin da ya kamata. Amma in aka ce kawai a ɗau kuɗi a miƙa ma NELFUND, ba wata hukuma da aka ƙirƙiro daga hukumar zartarwa da ita hukumar da ita dokoki da shari'a domin su zura ido su ga yadda za a dinga raba kuɗaɗen nan a makarantu. Ina gaya maka, ai akwai jami'o'in da suke da kuɗin shiga na ban mamaki kafin a maida kuɗaɗen su wannan asusu ta bai ɗaya ta ƙasa, wato single treasury account. Amma idan a bayan da aka ke barin musu kuɗaɗen, ina suke sa kuɗaɗen? Wannan abin dubawa ne. Ba kunya ba tsoro sai ka ji mutum ya fito vice chancellor yana cewa ai ana musu underfunding. Kuɗi akwai na graduate, akwai postgraduate, akwai waye waye waye. Yanzu ka je kamar irin su Jami'ar Bayero University Kano, akwai har Dangote School of Business, irin ka je Ahmadu Bello University, ga su nan abubuwa daban kwasa-kwasai da ake, kuma kuɗi ne masu yawa. To kafin zuwa wannan asusun bai ɗayan, ina tabbatar maka ina suke sa kuɗaɗen su? Wannan abin dubawa ne. Shi yasa lokacin shugaban hukumar nan ta JAMB wa Professor Isiaka Ademola ne ko Akintola ne, Ayodele ko, yake faɗin cewar shi bai ga dalilin da wani shugaban jami'a zai fito ya korafi ba. A wannan lokacin akwai wata mace tana shugaban jami'ar a jihar Edo.
Wata anadi ya ce, ke ki bar wannan maganan, shekara 19 da suka wuce ni tsohon shugaban jami'ar jihar Ilorin, Kwara ne a jihar Ilorin. Ya ce ni ne na fara kirkiro sashin fasaha harkan jaridu, kuma na tabbatar da ko yaron da zai shigo sai ai ya zo zai biya installmentally na four semesters domin ya mallaki me yake da suna laptop ɗinsa. Kuma daga lokacin ta zama tashi. Sai da ya zamanto ƙwararrun 'yan jaridu da aka dinga fito da su a jami'ar Ilorin ta jihar Kwara ba ƙaramin mutane ba ne. Ya ce wannan JAMB ɗin da nake ciki, ya ce abin da na samu bugun farko a gidan talabijin na ƙasa ne NTA suka yi wannan hirar da shi da Farfeso Pantami, yana raye bai mutu ba, da ita wancan matar da wani su huɗu aka haɗa su a morning show. Ina sauraron su, ina kallon kowa abin da yake faɗi. Ya ce babu dalili da ya samu wajen sama da biliyan 16, wanda JAMB bata taɓa tara kuɗi da su wuce miliyan 400 da wani abu ba tun da aka yi ta, sai a wannan shekara a bugu ɗaya tara zama ɗaya biliyan 16, wanda kar ka manta akwai inda maciji ya sace wayannan kuɗaɗen a wata jiha. Abin da nake ƙoƙarin ce shine ya ƙoƙarin ya kora da wancan tunanin na cewar ba jami'o'i kuɗaɗen su na shiga ko wani makamantan wannan. Idan ka tsaya kai jagora, ya ce da ya nemi kuɗin, abin da ya samu an maida mai kusan kashi, shi ya nemi kashi 75 ne, amma sai da aka tura mai wajen kashi 70 a 80. Ya ce wannan ya nuna idan kai abin da ya kamata za ka ga sakamako mai kyau. Saboda haka ma Allah da kansa yake cewa hal jaza'ul ihsan ilal ihsan.
To Madina, kusan abin da wasu suke wato nuna shakku a kai, wato suna ganin kamar Najeriya tana da matsaloli da yawa. Maimakon a ce an tura wannan ga karatun ɗalibai, wato waɗanda suke ƙoƙarin tafiya karatun gaba da sakandare, wanda wake da yawa wasu 'yan Najeriya suna ganin ma karatun gaba da sakandare yanzu ba wai na ɗan talaka ba ne ba, to na ɓangare. Amma kuma maimakon ga matsaloli suka shafi sha'anin harkar tsaro da tattalin arziki, sai aka ce a'a, ai wannan asusu ko asusu na wannan lamuni shi za a tura wannan kuɗaɗe. Kuma tsoron da wasu ke ji, ba mamaki ma a tura kuɗaɗen daga can a kuma tura su wani guri daban. To amma a naki nazarin kina ganin cewa nan shine fi dacewa maimakon wasu ɓangarori da mutane suke tunani?
Ba zan ce tura kuɗi zuwa NELFUND bai dace ba. Saboda ai hanya ne na inganta ilimi a ƙasa. Kuma abu ne mai kyau. To amma wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, anya abu ne da zai ɗore? Ita ce babbar tambaya. In ya yi wannan yanzu ya ce kuɗaɗen da aka sace kuma aka samu aka ƙwato a aika da su wannan hukuma. To abu ne fa da ya zama dole sai an sa ido yanzu a mulkinsa. Saboda ai har gobe ana satan kuɗaɗen gwamnati. Har gobe EFCC da ICPC da su DSS da su ai suna cewa suna ƙwato waɗannan kuɗaɗen. Kamar yadda Sardauna ya faɗa, yawanci za a ƙwato, mu ji an ƙwato maƙudan kuɗaɗe. Amma ina ake kai su? Yanzu Bola Tinubu ya ce a kai wannan wuri kaza. To yanzu nan gaba kuɗaɗen da aka sato aka ƙwato, a gaya mana yawan waɗanda aka ƙwato, kuma shin wace hukuma za a kai? Dole ne yanzu ya zama abin sa ido. Walau ko a daina sata a mulkin Tinubu, ko kuma aka yi sata aka ƙwato kuɗaɗe a gaya ma 'yan Najeriya an ƙwato kuɗaɗe biliyan dalar Amurka biliyan 400 misali. A ce to yanzu muna so a tafi a je a zuba wannan a ɓangaren tsaro. Duk abin da zai yanzu idanunmu na kai. Saboda ai ba a daina satan kuɗaɗe ba, yaushe aka gama maganar hukumar nan na bogi? Magana ne na naira miliyan 600 ake magana tsakanin Adeniyi Matthew Adeyemi da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Da fadar ta wanke Femin. Yanzu Matthew Adeyemi shine yanzu yake hannun 'yan Najeriya. Rai kokwai mutu kokwai. Ko ya fito ya gaya mana yadda aka ya samu miliyan 600 ya bada cin hanci da kuma sauran kuɗaɗen da yake nema har aka sa shi a kasafin kuɗin bana. Muna jira mu ji bayanai daga kwamitoci da suka yi bincike. To a je ICPC da ya yi nashi binciken sai kai ma shugaban ƙasa siddan.
To yanzu ba a fito mana da daki-ɗakin abin da shugaban ICPC ya rubuta a rahoton nan ba tukuna har yanzu.
Ya gano wasu guda biyu.
To ya gano ƙari ma guda biyu. Kaga kenan ashe ba a daina satan kuɗin ba da ƙaryarayi da kafa hukumar ƙarya. Duk wata hukuma in aka kafa ta a ƙasar nan hanya ce na zaƙulan kuɗaɗe daga inda suke a ɓoye a ta cinyewa a ta rabawa. To Tinubu ya ja ma kansa yanzu domin ƙarin sa ido yana nan akan mulkinsa. Mun yadda a je a kai kuɗi NELFUND, a inganta ilimi, a taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi da wane ne duk a je a yi abu ne mai kyau. Amma ya fara kenan. Kuma dole ya ci gaba. Dole ya ci gaba, ko da ya gama shekara 4 in Allah ya sake bashi wannan kujerar, to dole ya ci gaba. Domin ba za a ce wai ƙasa ta zauna an daina satan kuɗi ba. Masu kukan an sata kaza wuri kaza, an sata wuri kaza, an sata wuri kaza na da yawa. Musamman ma jihohi. Inda yanzu gwamnoni ke samun ninkin ba ninkin kuɗaɗe duk wata. Da Aminu biliyan 200, biliyan 300, mafi yawa biliyan 400 ake ba jihohi. Yanzu akwai jihar da ke karɓan biliyan 800, 900, tiriliyan.
Ita kanta.
Eh, ta jiha. To idan ba a yi aiki da wa'annan kuɗaɗen ba, a gaya mana inda ake zurara su. Mun sa ido yanzu, Tinubu ya sa ido shi ma. Saboda idan ko aka samu inda kuɗaɗen nan suka tafi aka kuma ƙwato, hukumomin nan guda biyu uku masu ƙoƙari suka ƙwato kuɗi, to sai a je a zura shi inda ake buƙatar kuɗi. An taimaki ilimi yanzu, to muna neman yadda za a taimaka ma harkan tsaro saboda kowa ya riƙa bacci da idanunsa a rufe.
To gama na san lokacin da wannan bayani ya riga ya fito, ka daga cikin waɗanda suka tsaya suna ta faman nazari da kuma bincike akan don ba da shawarwari akan irin matakin da ya kamata a ɗauka da wayannan kuɗaɗe, yadda 'yan Najeriya za su wato albarka, za su san barka da matakin da kuma a kawar da tunanin da wasu ke yi cewa kila wata dabara ce za a yi domin a ga an karkatar da wannan kuɗaɗe, kila ba ma NELFUND ɗin ake tunani ba, ko ana so a karkatar da su ne zuwa wani aika na daban kamar yadda wasu suka fara tunani ma a yanzu. Saboda kana ganin wani irin tsare-tsare ne ya kamata kanta gwamnati ta fito da su wanda 'yan Najeriya za su iya gamsuwa da wannan kuɗaɗen da kuma aikin da aka yi da su a ƙasa?
Malamin da sun samu buɗaɗɗiyar shawara kafin su yi wannan abun da ina cikin wanda za su ce musu to idan aka karɓo kuɗi daga jiha, idan aka ƙwace kuɗi daga wajen gwamna a maida wannan jiha, idan aka ƙwace kuɗi kuma daga federal, to wannan sai ya zama an kai wannan. To kaga yanzu za a yi ɗan abin da ba haka ya dace ba. Na farko dai jihohin da suke baya a tafuskacin ilimi su za a yi babu su. Alhali da Allah an saci kuɗin su mai yawan gaske, kuma waɗansu can za su fi azurta da wannan kuɗi kenan. Kaga wannan, sannan kuma jihar da bai yi sata ba domin wayewan kan 'yan majalisansa wanda ba za su hana shi ya haka ba, shi kuma 'ya'yansa na wannan jiha za su ci bulus domin ba a saci kuɗinsu ba, amma za a ciyar da su, za a ba su ilimi. Amma dai ko ba komi mai da irin waɗannan kuɗaɗe fannin ilimi, to wannan abu ne mai kyau. To amma kaga yanzu walwalin waliyan da ke cikin wannan al'amari, ko ba gane ba, a dole za a cuci wani, wani kuma zai amfana. Ko da yake hana 'ya'yanka ilimi ko hana 'yan jiha ilimi ko kuma na ƙasansu ta fuskacin ilimi ba laifin federaliya ba ne, laifin iyaye da kuma laifin jihohi da sauransu. Amma duk da haka ana cizawa ana hurawa domin saboda kar ciwon ya yawa. Kaga wannan to ba su nemi shawara ba, su sun yi amfani da abin da suke da shi da ilimin da yake gare su suka zartar da hukunci. Kuma ko muna so ko ba mu so, su ne koli, kamar su ne kotun koli a bisa ga yanke ma 'yan Najeriya hukunci. Sai kuma a dawo cin kuɗin nan ya za a yi da su, tunda aka kafa Najeriya, tun lokacin da Nasara ya zo ƙasar nan, akwai dokar cin hanci da rashawa. A kullum tana nan. In aka bullo ta nan ne sai masu satan su bullo ta wannan wani. Suka bullo, ko ba gane ba, abin ya gagara kamuwa kamar yadda ba za ka iya kama iska ba. Ko ba gane ba, haka kuma aka kasa abin nan. Saboda haka duk har da manyan ƙasashe to ana sace-sacen nan. Amma su akwai abubuwan da yake hana ni da kai mu ci, amma ana yi. To kenan yanzu kamar yadda su a Hajiya Madina Kallabi Tsakanin Rawuna da shi ƙanina ya ce, to dole ne a ƙara buɗe idanu. Me zai hana a yi abin da aka yi wa PTF a wancan lokacin? A nemo dattawa, mutanen kirki waɗanda suke da track record, waɗanda ba 'yan siyasa ba ne ba ma. Kaga lokacin har su Baba Yahaya Gusau. Duk an kawo su zama abin nan. Baba Yahaya Gusau ko an san shi ne a wannan lokacin da yake kwamishina, ma'ana kamar minista a yau. Zai ɗauki rigarsa ko wandonsa ya kai Obalende faci. Tela faci. Ni na ga telolin da zai gaya mun baki da baki. Wanda shine in ya ga ɗansa ana yawan buga masa waya, lokacin ba lokacin landline ne ba, sai kira shi, "Kai, waye yake bugo maka waya nan?" Ya ce, "Ai baba, ai ba ni ba ne," don dama gaya abokin, babana ba yarda mu buga waya. Sai ce, "To shi ba wayan ubansa yake jawo kuɗi ba, kar in sake jin wannan abu." To an san, to kaga irin su Abacha ya je ya samo suka zama board members na PTDF. Haka nan sannan akwai wani gwamna, akwai wani mutum shi ma Jibril, Jibrin ɗin na Group Captain Usman Jibril. Kaga shi ma an san Eh, ƙwarai da gaske.
Tsohon gwamnan Kaduna.
So a samo mutane a ƙara su zama board members na wannan abu. Ya zamanto an sa musu ido, an lura da su. Sannan domin dokokin ɗauri, wannan kuma ya rage ga alkali. Idan an samu mutum a NELFUND ɗin nan ya je ya yi sata, wani MD ko wani abu, to alkali ya masa hukuncin wanda ya saci kuɗin marayu. Domin wani abun ana taimakon marayu ne da shi, yaran da ba za su iya wani abu. Ko? To saboda haka shi ne abin da ya kamata a yi. Amma board ɗin yanzu, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo mutanen da in an ɗaga su a garuruwansu, in an 'yan ƙasa waɗanda 'yan ƙasa in sun ji labarinsu, to sun sa akwai gaskiya irin wannan abu. Akwai su a manyan ƙabilun Hausawa, a 'yan Arewa, akwai su a cikin ƙabilar Igbo, akwai su a cikin ƙabilar Yarbawa, akwai su kuma a ƙananan ƙabilu masu tarin yawa. Wannan shine abin da Bola Ahmed Tinubu ya kamata yi, kuma gaskiya 'yan Najeriya ya kamata su masa godiya akan wannan al'amari da ya yi.
To, Sardauna, bari mu duba wannan abu da ya faru a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, inda muka ga jami'an tsaro sun zo sun yi dafifi domin su ga sun gurgunta tsaffin wato abokan ko kuma mu ce na gaba da su da suka riga suka yi murabus, da suke yunkurin yin zanga-zanga domin su nuna damuwarsu a game da batun abin da ya shafi ɗan kuɗaɗen fensho da ake biyan su. Inda suka nuna cewa akwai damuwa gani yadda suka sadaukar da kansu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka yi wa ƙasa hidima bayan sun kwashe tsawon shekaru masu yawa suna wa ƙasa bauta. Amma kuma yanzu maimakon da gwamnati ta zo, gwamnati ta fara tunani irin hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an kyautata musu. Dan allowance nasu dama da bai taka kara ya karya ba dan ƙara. Sai aka su ba ma ba sa cikin ma wato tunanin a ƙara musu albashi, sai waɗanda suke kan aiki a yanzu haka su ne gwamnati ta amince da ƙara musu albashi mai tsoka. Wanda suka ce wannan suna ganin cewa ba adalci ba ne, kuma abu ne wanda zai da inganta tsarin aikin tsaro a ƙasa ba. To amma kai me fahimtar ka?
To, Aminu, abin da ya ci a wai ai ba zai bar doma ba. Wayannan dattawan ko tsofaffin sojojin nan da suka fito suke korafin nan, idan wayannan sun musu adalci, za su riski adalci. Idan ba su yi musu adalci ba, za su riski abin da suka shuka. Bi ma'ana, ai kamar girma ne ai. Duk mai son girma sai ya girmi kansa. Kuma ita biyayya, duk wanda ya yi ta Allah zai biya shi. Wani abu ne da yake faruwa a ƙasar nan wanda kowa ya sani. Ai sojoji domin an san su tsofaffin dakaru ne. Ka je ma'aikatar malaman makaranta ka ji. Hukumar ilimi. A'a, ka je hukumar 'yan sanda, tsofaffin 'yan sanda su baka labari. Ka ji mutumin da ya ritaya a kwamishinan 'yan sanda yana karɓan 100,000. Ko ka ji sufurtanda ana bashi naira 30,000 ko 40. Akwai wata 'yar sanda da aka yi hira ta ce in akwai wani nadaman da ta yi shine aikin wa ɓata rayuwarta akan harkan ɗan sanda. Da ta sani, to amma ƙeya ce. To aje wannan sai ka dawo kan dakarun sojoji wanda har suna barazanan za su yi zanga-zanga. Abin da ake ba su ma ana ba su akan kari. Kama daga yayana zuwa ita antina nan kusa, kai ne ƙani. Yau shekara na kusan 30 a garin nan. Kun manta ne sanda sojoji suke kwana kan tituna, tsofaffin sojoji? To a haka wasu sun yi ƙoƙari sun inganta wannan abun an daina. To su ma wa'annan ɗin su yi ƙoƙari su ɗan yayyafa musu wani abu.
Ai matsalar shine mutane sukan ɗinka aljifayensu ne da girma da yawa. Da ana ɗinka daidai irin wannan na Sardaunan, da ba za ka sa abin da ba zai shiga cikin aljihun nan ba. Masakin nasu da girma suke nema. Bi ma'ana mutumin da yake da albashin naira 300,000 ne yake hidiman naira miliyan 3 duk wata. Ina yake samun miliyan 2.7 miliyan a wata? Tunda ba ɗan kasuwa ba ne, ba kuma ya gada ba ne, ba kuma yana da aljanu ba ne masu yo sata su kawo mishi. To kaga ko aljanu ne masu satawa suke su kawo mishi. So abin da muke magana a nan wurin shine sai kowa ya irin rage kwaɗayinsa. Ma'ana akwai tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, ya ce zai zauna da mai kwaɗayi amma ba zai zauna da mai hadama ba. Yana iya zama da mai kwaɗayi. Shi mai kwaɗayi shi da ya ci ya ƙoshi to baya buƙatar komai, ko nama ka kawo mai ya gode. Amma shi mai hadama idan ka kawo mai hura zai ansa, da zai ga tuwo aku zai karɓa, idan ya gani wanda yake yin egusi zai karɓe miya, in ya tsinci mai kuka ba zai bata ba, kuma duka ba zai iya cinye su ba. To wannan haɗamar ita ce matsalar Najeriya. Ai hukumar tsaro ana bata kuɗi, ba wani wanda zai ce ba a ba su kuɗi. Akwai abubuwa da ba sai ka faɗa a gidan talabijin ba ko gidan rediyo, duniya ta sani. Kafin zuwa yau akwai hukumomin da har yanzu in an yi kwangila cash ake ba su. Me ya bambanta su da ku? Saboda ana ganin suna cikin wani tsari wanda akwai lokacin emergency, ba sai an tsaya ana kama kama an je Central Bank an je a'a komai nasu aje. To maimakon wannan dama da amanar da Allah ya ba su kan al'umma, sun fi kowa zama masu muhimman aiki a Najeriya ko a duniya, ko kana so ko baka so. Amma suna yin abin da ya kamata su yi. Shugaba ne aka ce mishi ka koma ƙarƙashin ƙasa ka ɓoye, ya ce idan na koma ƙarƙashin ƙasa, Malam Aminu, mutanen ƙasa ta miliyan 90 da kaza su ina za su koma? Mutane ba sa wannan tunani? Shugabanci Allah ya baka amana? Ministan tsaro na yanzu na saurare shi yana wata magana a baya. Yana faɗin cewar ɗan soja baya karɓan wani albashi na a zo a gani. Yaro ya baro Maiduguri zai tafi Kalaba ko zai tafi wani gu. Tun a Kano kuɗin albashinsa ya ƙare. Na 48,000 ne ake ba su kafin yau da labarin da kake faɗi. To ya ilahi alamina, idan zai iya faɗin wannan maganan ya to yanzu ma shi tsohon soja ne. Saboda haka har yanzu yana da wata dama domin Allah ya danka mai amanar sojin da duk wani hukumar tsaro da take ƙarƙashin sa, tunda shine ministan tsaro, da ɗan sanda da soja da wani ai duk ƙarƙashin sa yake. Saboda haka to ga ma ɓangaren sa abin da take so ta yi. Ai jiya zan je, na fito da safe zan je wajen aiki. Daidai ofishinsa na samu an catake wurin, an hana mu wucewa, sai dai aka dinga canza mana hanya. To ita rayuwa tarihi yakan maimaita kansa idan kai adalci, kamar abin da Bahaushe duk wanda yake son ya taka sanyi sai ya zuba ruwa. Baka zuba ruwa ba, ƙarya kake ka taka sanyi a bayan nan. Kuma duk mutumin da ya yi abin alheri, ai yanzu kamar su Janar Buratai ne. Dole ka yaba magwani ko yana nan ko bai nan. A cikin tarihin sojoji a shekarun nan babu wanda ya ma sojojin ƙasa abin da ya musu a kwanan nan. Ko kana san shi ko baka san shi, haka kuma Sadiq Abubakar. Sun buɗe makarantu ne irin Command Secondary School, Air Force Community, wane ne da shauransu, sun kai makarantu irin wannan training institute na Buratai, irin jami'ar biyu, irin waye gidaje housing da shauransu, wanda da sojoji ba sa samun wannan damar. To don kai ma ka kafa tarihi irin wancan, bai zama kayi ma kanka illa ba. Daga nan har shekara 10 ko 20 masu zuwa baka isa hukumar sojin ƙasa na ƙasa ka ce babu mutumin Buratai ba, ƙarya kake yi. Haka kuma shi ma Sadiq. To duk wanda ya alheri yana nan za ta kawo, domin ruwan fako ne yana dawowa. Wannan kawai abin da zan faɗa shine a yi ma tsofaffin sojojin nan gudunmawa, a dubi girman Allah, domin sun sadaukar da rayukansu. Wasu ma guragu ne, wasu ba su da hannu, wasu makafi ne, wasu suna da wani ciwon da kawai Allah ne yake riƙe da su, ba wani abu ba. A yi musu ɗan yayyafi su ma su ji hankalinsu a zuciyarsu an kwanta sanyaya musu zuciya, domin abin da yake faruwa a Najeriya dab yake da a ce duk wani tsohon soja da yake bukatan komawa ko kuma bai wuce shekara kaza da ajiye aiki ba ya dawo cikin harkan tsaro, domin kai ka san halin da ake ciki, babu yaudara da ƙarya a cikin wannan harkar.
Amma Madina, wasu da yawa suna ganin inda wato gwamnati ta riga ta yi abin da ya kamata, ya kamata ma ce kamun a ƙara wa su jami'an tsaro da suke bakin aiki a fara ɗauko abin daga ƙasa, wato su waɗanda suka yi ritaya, waɗanda kuma dama sun cewa ɗan abin da ake ba su na fansho bai taka karya karya ba.
Nan ya kamata ce gwamnati fara aiki, a fara ƙara nasu tukuna. Da zarar an ƙara, sai a zo kuma a ƙara waɗanda suke aiki. Ko kuma misali idan za a yi abin a yi shi a lokaci guda. Ko kina ganin za a ɗauki abin a matsayin kamar jami'an tsaro suka ritaya sun ɗan yi gajen haƙuri ne, ganin cewa su kansu suke aikin har yanzu ba a kai batun ƙarin da aka yi musu ba, bai kai wato 'yan watanni ne masu da aiwatar da wannan abin.
Makonni ne.
Ai ka yi magana mai kyau da ka ce a fara daga su 'yan fansho. Su ne suka fara wahala. Su ne suka ƙwaci ƙasa daga hannun miyagun mutane muke zaune yanzu har muke iya surutu. Aminu, ya kamata duk ƙarin da za a yi a fara daga kansu. Wallahi, wallahi, ina tausaya ma wa'annan mutane fiye da yadda kake tsammani. Kai, duk wani ma ma'aikacin gwamnati, in ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, wallahi tausaya masa nake. Na tausaya ma kaina.
Ba ka tausaya na jiha da na ƙananan hukumomi ke?
Yo, to jihohi da ƙananan hukumomi ai suna samun kuɗi yanzu saboda Allah. Yanzu wa'annan masu ƙorafin fansho ba na gwamnatin tarayya ba ne?
Na tarayya ne.
Sojoji, 'yan sanda da waye duka. Ni kaina na aiki wa gwamnatin tarayya. Yanzu ina da na sani, da na sani da ban yi ba. Wallahi, domin tausayinsu nake ji, Aminu. A fara da su, a yi musu ƙarin. Kamar yadda Sardauna ya faɗa, ƙila a cikinsu ma akwai lafiyayyu da za a je a kira su yanzu, a zauna da su, a tattauna hanyoyin shawo kan wannan matsalar tsaro da ta dame mu. To za a kawo su kyauta ne? Yanzu don Allah, don son Annabi, Aminu, a ce yanzu mutum ya yi ritaya daga aikin soja, misali a ce a general ko kuma wani ɗan captain ko lieutenant, amma a ce abin da za a bashi na fensho a wata 100,000, me zai saya da 100,000 ya ciyar da gidansa a wata? Menene? Wanda ke karɓan albashin 48,000, abincin kwana nawa zai ci a gidansa? Kai, wa'annan halaye su ne za su sa ba za a daina sata ba a Najeriya.
Kwana tsoro in ta same ni.
Ka gaya min, yanzu kowa na ribibi yana nema ya je ya tsaya takarar wata kujera. Ka ɗauka saboda a taimaka maka ne kana ɗan Najeriya? Wallahi kowa na da bibin nan a tafi ne. Ina tabbatar maka ina da 'yan uwa da yayyi da ƙanne da suke gwagwarmaya, su ma su je dole a zaɓe su a siyasa saboda su riƙe asusu na kuɗi, su san yadda za su aiwatar da shi, su ɗebi na ɗiba.
Masu sa hannunsu a lalita.
Ban yi shaidan kowa ba, ko ni ka kai wurin abin da zan yi kenan. Gaskiyar kenan wallahi. Ko ni ka kai, Aminu, a'a, tsaya, Allah ka bari, ko ni ka kai wurin abin da zan yi kenan. To kuɗaɗen nan sun fi ƙarfinka, baka taɓa ganin su ba. Inda ake biyan ka ma ɗan haka ake baka. Sai yau sai ga ka ga Ga Ghana Ehe, malam.
Ga su. Daga kai sai mai tsaron gida.
Manya-manya har da daloli. Yawwa, a ce kai ne za ka aiwatar da wa'annan kuɗaɗe, ka gaya min son rai ba zai shiga ba? Ko yaya, ko waye.
Dama ba maka adalci ba.
Misali, wallahi son rai zai shiga. Kuma kakka ce wannan ribibi da ake yi, ina gaya maka cewa wai dan wani a taimaka maka ne, siyasa ce Najeriya ke yi. Wallahi tallahi ba don kowa ta kai ta kai gobarar titi. Ina gaya maka, yanzu abin da nake so a yi mana sauƙi, a taimake mu. A ƙara wa tsofaffin sojojin nan da suka yi zanga-zangan nan har aka je ana rufe ma'aikatan tsaro. Minista na ciki ba, minista da babba da ƙarami suna nan a ciki, aka kewaya su da jami'an tsaron da ake biya kuɗi ɗan ƙalilan a wata. ‘Yan uwansu tsofaffi da suka bar aiki, wani ka gan shi abin tausayi, ya je me ya zama kamar wanda cuta ya cinye shi, wallahi ba cuta ba ce, yunwa ce, yunwa ce ta cinye shi. Saboda haka a maza a ƙara musu fansho kashi 250 nake so a ƙara musu.
Amma gama kana ganin me yasa ita kanta gwamnati take kasa kyautatawa wato wasu jami'an tsaro waɗanda suka riga suka yi murabus? Akalla dai an san irin gudunmawar da suka ba da, yadda suka bauta wa ƙasa, suka sadaukar da rayuwarsu, wasu ma da yawa sun mutu, wasu kuma da yawa sun ga sun nakasa ma akan wajen sha'anin ayyukan da suke kan yi. Amma kuma sai ga cewa bayan irin wannan sun riga sun ritaya daga baya su ga cikin irin wannan yanayi, gwamnati kuma ta kasa yin wani abu. Duk wata shekara idan an zo taron tuna da 'yan mazan jiya sai an yi alkawari, alkawari ake, alkawarin na yake cikuwa.
Wato Aminu, ba kasawa ba ne, wato tun lokacin da sojoji suka tsara mana wani gwadabe na tattalin arziki wanda suka ce naira ba za ta sake samun ƙarfi daga gwamnati ba, za ta shiga kasuwannin duniya ta samo ma kanta ƙarfi. To daga nan muka shiga bala'i. Wannan abubuwan da 'yan jami'a waɗanda suka shawo daga Oxford da Cambridge da Yale University, abin da suka kawo suka sayar ma shugabanninmu na soja kenan. Ka san shi soja abin da ya sani ya harbi ya kisa, ya kisa kawai, amma in ta zo ta fuskacin tattalin arzikin ƙasa bai san komi ba. Amin in ma sani ba da yawa ba, sai abin da wanda ya iya magana zai ya rikita shi da shi, to shi ne zai amsa. Ka fahimta haka. Don wannan za ka iya yarda da cewa ban san wani soja tun da ake juyin mulkin soja ƙasar nan soja ke mulki wannan. Ban san ranar da aka ba wani soja ministan kuɗi ba ko ministan budget.
Babu.
Babu. Domin saboda farar hula ne suka san waɗannan abubuwa. Suka je suka aro a abubuwa na IMF, suka je suka aro abubuwa na bankin duniya. Idan aka ce naira ta shiga cikin kasuwannin duniya ta samo ma kanta ƙarfi, kamar ka ɗauko mai cutar HIV ne wanda har abin ya zama Kuli ya cinye shi, sai aka ce kamar ya zo ya boxing da Mike Tyson.
ya riga ya cinye.
Ko da ni ma kiran sai in kai shi ƙasa.
Kaga ko da ƙanina, ko ba gane wannan abu ba. Saboda haka a lokacin da aka tsara me za a ba wanda ya bar aiki, gashi aka tsara aka ce ga abin da za a ba shi, lokacin naira tana da ƙarfi. Yanzu kuma naira sai ta zama kaman takardan karta.
Subhanallah.
To kaga kenan duk abin da aka ba shi to akwai damuwa. Kuma ita nairan kanta rikida take yi kaman hawainiya. Dan yau in ka sai wannan abin naira 10, gobe ka koma naira. Duk domin an kwatanta da kuɗin ƙasashen duniya, kuma daga tsara wannan economy ɗin abin da kawai aka gaya mana kenan, me zai fara mutuwa? NEPA ta fara rushe, kaga ta kashe mana masana'antu. Railway ita ma ta rushe, ko ba gane ba. Kamfanonin da suka haɓaka a lokacin shine kamfanonin giya, wanda kawai su kisa suke yi misali, za a zauna ne kawai a sha da sauransu. Sai kamfanonin caca su ma suka samu karo, amma duk abin da zai taimaki jama'a sai aka rasa, sai rushe.
ya gina
Noma shi ma ya katse domin mashinan da za ka yi noma da shi. Wannan shi ya sabbaba mana ƙara kuɗin mai, dole a ƙara kuɗin mai, ana so abubuwa ta bar. Kuma ga family, ga 'yan Najeriya suna ƙaruwa, tun suna miliyan 150 yanzu sun kai miliyan 200 har ma kuma sun wuce. To kaga kenan yanzu duk shugaban ƙasan da ya shigo a sakamakon wannan liberalized economy, to nan ne za mu fuskanci wahala. Kuma za a ci gaba da wannan wahala. Za shi ma wanda ya yi ɗin, wanda yanzu suke kai ɗin, nan da shekaru 4 ko ma suka ƙara wani kuɗin in suka sauka, su ma abin zai shafe su. Ƙanina ya ce abin da ya ci
awai ba zai bar
doma ba.
Eh, Hausar abin da ya ci doma bai cin awai, domin wanda ya kafa doma shi wan wanda ya kafa awai ne. Saboda haka in kana tafiya da ƙanwarka ko ƙaninka, da zaran wani ya buge ka, to buge ƙaninka ba komai ba ne, sai sa ake Hausan inda ta samu asali kenan. Abin da ya ci doma bai bari awai. So yanzu dole wato dukkan ma'aikatan Najeriya za su fara samun matsala. Sai dai dama abin da ake faɗa lokacin da kake aikin gwamnati, to ka yi ƙoƙarin ka kafa ma kanka wani abu wanda yake bayan ka sauka za ka jingina gare shi. Gwamnati ba ta cika ba, wata gwamnati a wata ƙasa da ta wadatar da buƙatun wani ɗan adam. Dama an ce an yarda ka yi noma ko ka yi treasury bill ko waɗansu abubuwa da sauransu. To idan ka koma sai ka ga an rage maka wannan sana'ar da kake ta rage maka, ya rage maka raɗaɗi. Amma za mu ci gaba da ganin wannan matsala ko da yanzu sun yi kukan an ƙara musu. Kuma da lokacin da aka ƙara ma'aikata kuɗi, a lokacin ne kuma abubuwa suke ƙara hauhawa. In ka tuna batun Udoji, na san Kallabi Tsakanin Rawana ta san wannan. Ana ƙara maka ɗin kuma shikenan, shi kuma ɗan kasuwa zai ce kaza da kaza. Ba fa shi ya faɗa ba, eh, ba shi ya faɗa ba. Tsarin ne, kasuwancin ne a waje. Yanzu misali kaga dole kuɗin mai zai ƙaru domin abin da yake faruwa a tsibirin Hormuz da kuma Babul Mandab. Wayansu ne kawai suke can, amma da ba mu kwafi kasuwar duniya ba, ba mu shiga cikin wannan jerin ba. Kaga yanzu Kuwait, riyal 1 na Kuwait yana kai dala 3, kusan shine currency da ya fi kowanne ƙarfi a duniya. Kaga yanda sun shiga liberalization, to da ina gaya maka a cikin shekara sai kuɗin su ya naƙasa da kashi 300 da wani abu. Wannan sojoji suka jawo mana wannan. Kuma haka za mu yi ta zama da wannan al'amari. An riga an shiga cikin wannan kogon da ka Kafafuwa da wuya ba
Ba dama.
suna waje.
Amfani. Domin inda za ka ba bakin abinci yana cikin kogon. Saboda haka kawai Sai mutuwa, kuma ba mu fatan mu mutu. To saboda haka, haka dai za a ci gaba da haƙuri, kamar yadda Sardauna ya ce a ɗan tsakura musu su koma gida su yi wa yara oyoyo, su ɗan saya musu biskit su ba su yi dariya, amma kuma nan gaba haka al'amarin zai.
To Allah ya fitar da mu. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, wato shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙarasa sauran batun da ya rage mana. Wato akan abin da ya shafi batun yunkurin yarjejeniyar zaman lafiya kan zaɓen 2027 wanda kwamitin ya zauna kuma aka samu wato haɗin kan wasu daga cikin takara, amma kuma wasu suka yi ɓatan dabo. Da haka ku dakace mu, idan muka daɗin za mu tattauna.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar mu hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar. A gayan wawa da wawuso. Kankan. A gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Sardauna, bari mu duba batun wannan yunkurin wato tabbatar da ganin kwamitin nan sun ƙara yin irin aikin da suka saba yi a baya da ga cewa an samu zaman lafiya a lokacin zaɓen 2027. Wannan kwamiti da ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya wato Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya sake yin zamansa a wannan makon dab da za a fara yaƙin neman zaɓe kamar yadda dokar zaɓe ta tanadar. To abin da ya jawo cece kuce ganin yadda wasu 'yan takara sun je, wasu kuma sun tura wakilci, amma kuma ɗaya daga cikin wato madugun 'yan adawa ɗin shi sai bai je ba, aka ce ma ba wakilci da ya tura. Wanda ke kuma wannan kwamiti yana ganin samun haɗin kan jam'iyyu da 'yan takara shi zai taimaka don a ga an samu zaman lafiya kuma an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali tun daga yaƙin neman zaɓe har zaɓen. Saboda haka bisa nazarin da kai, me ka fahimta game da aikin da shi wannan kwamiti yake gudanarwa da kuma yanayin haɗin kan da ya kamata ce ya samu?
To, Malam Aminu, wannan kwamiti ne da ya daɗe, ya fi shekara 10 yana aiki, kuma mun san haka. Abin da yake mafi inganci shine dama yakan haɗa kan 'yan takarkari ne na shugaban ƙasa su zauna a tattauna, a cika littattafai ko kuma takardu na alkawarin ganin cewar an samu sahihi da kuma ingantaccen zaɓe wadda babu rikici ba tashin tashina a kakar zaɓen kowace shekara. To abin da muke magana a kai bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. A su wannan zaman da aka yi na ƙarƙashin jagorancin wannan kwamitin na tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ke jagoranta. Mun ga mutane da yawa wanda suka halarci wuraren da irin su shugabannin jam'iyya na jam'iyyar APC, jam'iyyar PRP da makamantansu. Mun ga kuma Peter Obi, mun ga kuma wakilin Makinde, wato tsohon shugaban hukumar tsaro na DSS, wato Lawal Daura da makamantansu. Amma abin da ya tada ma mutane hankali ko ya ɗauka hankalin mutane shine shi mai girma shugaban ƙasa bai je ba, kuma mataimakinsa bai je ba. Sai dai na ga jagorancin sakataren gwamnatin Najeriya, wato George Akume, tare da shauran ayarin gwamnati. Shi kuma wanda babban ɗan adawan da ake tunanin shine hankali ya fi karkata a kansa a wurin ganin zai zo ko ba zai zo ba shine a tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya bai je ba, kuma bayanai sun tabbata ingantattu cewar bai tura wakilci ba. To a daidai nan gizo ke sakan. Abinda yake damun mutane, me ya hana Atiku zuwa ko me ya hana shi tura wakilci? To amma ko ni ne, abinda zan iya yi kenan, saboda ai ya yi haka ne irin ka karci ƙasa da addanka akan kwalta domin a ji karar da yawa, don a gane da gaske yake yi, kila a fara bibiyan ta ina za a faro, domin duk wanda yake bibiyar tsarin yana jin tsoron ko yana ganin cewar a ƙungiyoyi ko jam'iyyun adawa suna ganin ba za a yi adalci ba. To amma abin da ya faru a jihar Osun Ya tabbatar da cewar irin mutane sun fara gamsuwa za a iya yin adalci, domin shi shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, wato Amupitan, ya fito ya ce jama'a su kwantar da hankalinsu, za a yi zaɓe, sahihin zaɓe, ba magudi, ba rashin adalci, za a yi ingantacce da yardan Allah. To muna sa ran kila nan gaba idan bayanan shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya fito, ya yi mana bayanan dalilan da ya sa ko ba su je ba ko bai tura wakilci ba. To abin da ya fi ɗaure kai shine ai in bai je ba akwai jam'iyyarsa, ita jam'iyya ba ta wakiltar al'ummanta, domin ai ita dole ne ba za ta yi abin da kawai sai da ɗan takara yake so ya yi ba, don ita ce take da kamar keyboard na juya akalar tafiya takarar kowane shugaban ƙasa na jam'iyyarsa. To amma koma menene, rashin haƙuri yake kawo mai mutum ya shuka a gonarsa. Tunda kuna nan Allah bai kashe ku ba 'yan jaridu, sai ku je ku tambayo mana labari domin mu ji ingantaccen labarin me yasa bai zo ba.
Amma Madina, kusan za mu ce wannan kwamiti ya fara tasiri tun a zaɓen 2015 da aka yi, wanda shi kwamitin na Abdulsalam da ita wannan Kuka Santa suka yi ƙoƙarin haɗa kan 'yan takara, kuma aka zauna aka yi warne kai kusan ma ba ma so ɗaya aka yi, bayan da aka yi, bayan an zo an yi zaɓen fidda gwani ma ka dab da zaɓe sai da ƙara rattaba hannu a ƙara jaddadawa dai. To amma kuma cikin ikon Allah sai a ga tasirin aikin wannan kwamiti. To tun daga nan zaɓe ma da ya ƙara zuwa na biyu da aka yi zaɓen 2019, nan ma wannan kwamiti ya yi aikinsa, an yi wannan yarjejeniya haka a zaɓen 2023. Ba bisa naki kina ganin 'yan Najeriya da sauran jam'iyyu da kuma ita kanta wato hukumar zaɓe ta gamsu da ayyukan da wannan kwamitin yake yi, yana taimakawa don wanzar da zaman lafiyan, bisa nazarin da kika kuka fahimci abin?
A'a, na yadda waɗanda aka yi a baya 2015, 19, 23 sun yi tasiri.
5, 19,
Amma wannan na yanzu yadda Najeriya ta rarrabe, a nawa gani ban yi tsammanin za ta yi tasirin na baya ba. Maganan gaskiya kenan. Domin kamar yadda na faɗa ɗazu ne, dukan waɗanda ke ribibin su fa a yanzu dole sai an yi siyasa da su. In ka duba ka gani, za ka ga yawancinsu anya akwai alamun gaskiya a tattare da su na cewa eh, abin da ya sa suke wannan gwagwarmayar sai an zaɓe su da waye ɗin don su taimaka wa al'umma ne? Akwai ayar tambaya na sosai. Mutum kaman Baba Atiku Abubakar, zai wuya a ce za a irin wannan tambayar akan halayyarsa, tunda ya zama mataimakin shugaban ƙasa ya gwada mun gani, mun ga yadda abubuwa suka gudana tsakanin shi da shugaba a lokacin. To abu ne mai wuya a ce shi ɗin nan tsayawa takarar da ike son ya yi ko zai yin gaskiya ba don kansa da iyalinsa ba ne, domin ya taimaka wa al'ummar Najeriya ne. Muna da abubuwa da yawa da muke neman taimako a kansu, ire-irensa ba zan iya cewa eh ya yi ƙoƙarin ya tsaya takarar nan domin son kansa ba ne ba. Amma da yawa waɗannan sababbin masu gwagwarmayan nan sun zo ne domin yawancinsu kaji irin kalaman ma da suke fitowa da shi. Ba sa son a ce yau su ya su sun kawo haɗin kai tsakaninsu da 'yan adawa na wasu jam'iyyun na a zauna lafiya, a yi zaɓen nan lafiya, a'a kowa fa abin da ransa ya raya masa kawai.
In ba su ba ne ba.
In ba su ba ne ba, in ba me ake cewa yawa,
Jifa ta wuce kan ta faɗa kan uban kowa kawai.
Ta faɗa kan kowa. To wannan shine yake ɗan sa ni nake ɗan tantama na cewa ƙila wannan abu gaskiya zai wuya ya tasiri. Dubi ka ɗauki jam'iyyun adawan, ka ɗauki Omoyele Sowore.
Omoyele Sowore.
In ka hira da shi ko ka ga ana hira da shi a talabijin, kalaman da ke fitowa bakinsa, kai ka san mutum ne kawai da ya shirya fa yaƙi ko yaya. Kuma wai yana son ya tsaya takarar shugaban ƙasa ne.
A ɗan takara ne ma.
Yawwa, to ire-irensa ai suna da ɗan dama cikin 'yan adawa. To haka suke bambara ƙwai da irin abin da 'yan ƙasa suke buƙata. Nasu kawai abin da ke ransu ya raya musu shine abin da ake so a gani. To kaga kenan ko an sa an rattaba hannu a wannan irin yarjejeniya, gaskiya a wannan karan ni ban ga zai yi tasirin na baya ba gaskiya. Saboda haka sai dai in manya za su sa ido, kamar yadda ka faɗi an yi na farko za a yi kuma na biyu da sauransu. To a ci gaba da yin a sa ido kuma a riƙa ba Wa'annan shawarwari masu cewa eh, ai mu ne matasa, lokacinmu ne yanzu mu siyasa. To a ba A gaya musu gaskiya, a ba su shawarwarin cewa takarar nan fa, abin da ake cewa demokradiyya fa, aiki ne tukuru.
su gaskiya.
Bature ya ce service to the nation, ba wai service to you as an individual ba. To a gyara musu, a ba su shawara, a gaya musu yadda abin yake daki-daki, a kuma nuna musu fa idan suka kuskura suka bari wa'annan abubuwan suka taɓarɓare, ba fa zai tsallaka su ba, zai shafi kowa har da su ɗin.
To saboda haka na san Gama ba zai rasa shi ma shawarar da zai ba da ba domin a ga cewa dai wannan aikin kwamitin nan da ya saba yi, a ga cewa ko a wannan karan ma ya yi shin kuma an ga alfanun abu.
Wato Aminu, wannan al'amari kamar Atiku da Bola Ahmad Tinubu sun gane cewa wato farnin kifaya ne. Wato kamar sallan jana'iza, idan waɗansu da ya isa. Sannan kuma a wata mahanga sun hangi wannan al'amari tun da mafi yawan mutanen ba ƙararrakin su ba ne. Wato kamar uwa ce ta fahimci cewa abin da 'yan mata za su zo su yi a kan titi rawa ne ake kira an kaɗa boɗo. A kowane shekarun ba wani rawa na tsageranci wanda mata za zo. Tsohuwa ba ta da wannan ƙarfin. Su kuma idan za a zo a ce a zauna lafiya wajen zaɓe ne, to wannan shugaban ƙasa ne ya kuma yi gwamna, saboda haka yana ya san ƙasar, ya kuma san amfanin zaman ƙasa, sai da ta zama ɗaya tukuna sannan zama shugaban ƙasa. Haka shi ma mataimakin shugaban, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ka gane wannan za a yi duk da mun san waɗanda suke kiɗa gangan wato tsofi ne. Ka san za a ga tsoho a gari ya yi shekara 50 yana kiɗa ganga wa 'yan mata ko ma 'yan dambe, ko ba gane ba. Dan ana ce yana buga 'yan dambe yana wasa su in ya haife su da sauransu. Wato ina magana manyan kama Janar Abdulsalami da kuma shi Rabaran Fada Kuka. To su kaman wa'azin zaman lafiya suna nan ko ba su nan, su ne ma lokaci suka tabbatar da zaman lafiyan kansa. Soja na ƙarƙashin su, ɗan sanda na ƙarƙashin su, DSS na ƙarƙashin su, kowa. Sabili da haka su ko da an yi wa'azin ba su nan, to fa sun riga sun sauke Alƙur'ani tun da daɗewa kuma sun san fassarorin ayoyin nan. Saboda haka kasancewansu a wajen ko ba su wajen, wato abu ne wanda ya gabata. Shi kuma lokacin Atiku ya ga in ɗan Dunawa bai zo fagen ba, to shi a matsayinsa na shago bai kamata ya zo ba.
Ka ji magana.
Ko ba gane ba? Sabili da haka wannan al'amari ba wani abun damuwa ba ne. Sabbin jini sun je, kuma tsofi malamin coci Rabaran Fada Kuka, ɗan guntun gwarzon mu na jiya da Janar Abdulsalami sun je sun yi musu wa'azi, sun jawo abin da suka sani, sun gaya musu muhimmancin Najeriya. Su kuma sun ɗauka, amma wa'ancan da ba zo ba sun santa ɗaya Najeriya na hannunsa, in ta ɓaci shi ne ya ɓaci, in ta ruguje mulkinsa ne ya rushe. Shi kuma wannan ya mulka ya taɓa kuma yana so ya dawo. Saboda haka dama can sai da ya ladab da farko, kuma yanzu ma zai ƙara yin ladabi a karo na biyu. Kasancewansu suna nan ko ba su nan dai, inda sun je ɗin, to amma kowane ƙwarya da abokiyar birninta. Idan Atiku zai je, to ya kamata ya ji shugaban ƙasa ma zai je a wancan lokacin. Kuma dukkan su sun tasan ma 80 ko 80 da ɗan kai jiki da jini, ba kowane lokaci ake samun zaman lafiya a cikin ba. Saboda haka suna da larura da za su iya badawa. In yaro kaman Sowore bai je ba, to sai a tuntuɓe a ce to me ya faru. Amma wannan dai kamar yadda Bature ke cewa so far so good, al'amari dai ya yi kyau. An riga an iyar da saƙo, kuma duk wanda ya saba to an masa wa'azi ne ya saba. Bai yi kama da ma wani jahilin da bai san abu bai zai saba masa.
To Allah ya sauka, Allah ya taimaka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo ta matawa ta gudunmawar a nan kusa da ni, sai Hassan Sardauna. Ni Aminu Ɗahiru shirya na gabatar muku da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV da ta shahara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da kuma sauran hanyoyin sadarwar mu na zamani suka haɗa da Facebook, YouTube, Instagram da dai sauransu, wato a thirdeyefricatv.com. Da aka nake cewa mu jama'a da yawa.